Gaskiya ni dai ra'ayina ina ganin cewa gwamnati ta buɗe wannan bodas, a duba ga cewan irin yanayin da halin da jama'a suka shiga ciki, kuma da irin asarar da jama'a suke tattafkawa, a musamman wanda suka yi odar kaya za su shigo da shi, ya kasance kayan nan mai lalacewa ne, suna lalacewa, an yi asarar biliyoyin naira. Haka kuma akwai wanda sun sai kayan za su fita da shi saboda inganta harkokin kasuwancinsu, ya kamata ya ga ya zama cewan kayansu ya lalace a boda, sun tafka asarori. To ina ga wannan bai dace a ce an yi irin wannan kulle boda ba. Kuma gashi harkar kasuwanci kusan Najeriya in baya ga aikin gwamnati da kasuwanci ta dogara, wanda kuma gashi yanzu kasuwancin nan kullum daɗa durƙushewa yake. Saboda haka ya kamata gwamnati ta dubi al'umma, ya kasance cewan a buɗe bodan nan. In ya so in rufewa ma za a yi, a kimanci wani lokaci da gwamnati ya kamata ta yi tanadin da jama'a ba za su galabaita ba kuma ba za su yi asara ba. In ya so ta kulle bodar don ta aiwatar da abin da.
Shin kana ganin cewa idan aka buɗe bodar ba tare da an saka wata doka ba, ba za ta haifar da wata matsala a cikin ƙasarmu Najeriya?
To in ka duba yanzu matsalar ba ta faru ba, tunda mutum nawa ne suka yi asarar biliyoyin naira?
Amma yanzu ai gwamnati tana batun cewa za ta kawo gyara ne, kuma akwai dokokin da take so ta sa. Kai a ganin ka cewa kawai ta buɗe ba tare da an saka wa'annan dokokin ba?
Ai in ka duba kullum abin da maganan nan gwamnati take magana a kansa shinkafa. Ita kuma shinkafan nan, cewan a shinkafar da za a ci a Najeriya a shekara ɗaya, yanzu an jaza wa mutane asarar da ta kai ta kuɗin shinkafar da za su ci shekara 10.
Assalamu alaikum jama'a. Wannan boda mun santa sama da shekara 60. Ni na san sama da shekara 60 ko 70 ma, shekara da 60 na santa. Duk boda da ake harka da iya Amurka kanu ba irin ta Jibiya. Da Katsina zuwa Jibiya nan ne bakin boda. Ta nan aka dinga kasuwanci sama shekara ya musun gama sama shekara 700 ba taɓa rufe ta ba. Boda lokacin da aka rufe ta, an taɓa zuwa cikin Kano nan zamanin Abdullahi za a kama kaya, ya ce saboda me aka ce boda ce, ce don me ba su je can ba, kada kowa ya ƙara Kano a kama kaya cikin Kano, kaso Kano kaso Kurmi shi da hago ba sake yi ba. Za ka rufe boda ba daidai ba ne. Ya kamata in mutum ya zo, tun daga ma'aikatan gwamnati suna wurin, a zuban ma'aikata, mai kayan laifi a kama shi a hukunta shi, wani bai da kayan da kayansa. Haka duk ƙasar duniya haka take. Airport ɗin duniya gaba ɗaya gate za ka zo ka tadda allo wanda ƙasa ba ta so a rubuce, sai ka bada ko foton ka je za ka iya ba su ajiya, ka shiga kayan ka zo ka fita, su ba kayan ka, an gida ma su biya ka, za ka kama ka. To don me ba za a yi wannan ba? Shi a rufe a cuci kowa da kowa, da kayan laifi da kayan laifi, kayan mutane sun rufe, an cuci mutane, kasuwa ta mutu, ba abokan harka.
Ita gwamnati tana ganin cewa ta yi hakan ne domin ci gaban ƙasa ga baki ɗaya. Shin ya za ka kallon su a matsayin kalli wannan batu a matsayin ka na ɗan kasuwa kuma wanda ka daɗe a harkar kasuwanci?
Yo, ai shi ƙasa Allah ne ya halicce ta, kasuwanci kuma Allah shi ajiye ta. Annaba sun fatauci, an yi annaba sun fatauci, ba ba su yi ba, ba taɓa tare wani ba. Mutane sun hijira daga Madina su zo har Ethiopia, Habasha, ba taɓa tare su ba kuma kyame su ba. Za ka ce wata rufe boda illa ce babba.
Wannan boda da aka rufe a game da 'yan Najeriya, mu talakawa, Ubangiji Allah ya sa ya ƙara, Allah ya ji kan Buhari, Allah ya ƙara masa daraja, a ci gaba da rufewa.
Akan me kenan, baba?
Akan saboda talakawa inda suke jin manoma masu amfani, yanzu amfani yake kyau, yake kuma samu suke samun ci gaban ƙasar nan. Amma a je a kawo wani ƙasa kaya na daban ba na Najeriya ba, aikin banza ne. Kaya na gida shine yake anganta mu 'ya'yan mu talaka, mu 'ya'yan talakawa ne, mu kuma talakawa ne, mu kuma amfani na gida shine. Amma abin da muke kiran gwamnatin Najeriya ta ƙoƙari wuta ta samu a ƙasa, wuta ta samu a ƙasa, a buɗe kamfanin na ƙasa, kamfanin waje duk tafi, ba ruwan mu da kamfanin waje, ya dawo gida a ƙara a anganta shi, wuta ya samu, a buɗe kamfanin nuka, manoma su yi noma auduga, a dawo da noman auduga inda ya kamata, shine ci gaban Najeriya. Gyaɗa, auduga duk ya dawo, masara, shinkafa, gero, dawa, dama shine amfanin mu da su. Ka gane ko? Mu nan arewa 'yan Najeriya amfanin mu kenan da ya kamata Buhari Rike talakawa inda suke ƙaunar su, suke sansa, ya sake riƙe su, ya sake riƙe boda. Kar Allah ya sa a buɗe boda kana har ya kace ya gama shekara har mai haura boda tana rufe. Duk mutumin da shigo da kaya, shigo ta Lagos ta ruwa, a biya gwamnati harajinta inda ya kamata.
To baba, kana maganar noma noma, shin su kuma 'yan kasuwan da suke shigo da kayayyaki kuma, a matsayin kama wanda za a iya cewa kai ma kana ɗaya daga cikin 'yan kasuwar kuma wanda kuka ga jiya kuma kuka ga yau, shin me za ka faɗa?
Ban da ƙarfin zan kawo wannan kaya. Ina da ƙarfin zan kawo kayan sai in shigo ta ruwa. Kada ina da ƙarfin zan kawo kayan sai in shigo ta ruwa in biya.
Wanda suke shigowa da su kuma suna siyan muku fa?
To an suke siya kwalitin ya kai da kwalitin ga hidan roba ne ake kawo da kuma ainihin kwalitin bai kai na da ba. Na da da ake sakawa a gida a Najeriya, wanda kamfanin kan Najeriya atamfa mai kyau da yadi mai kyau, ka gane ko, inda ake sakawa da, amma yanzu babu, ana shigo da shi jabu ne. Su 'yan kasuwan namu nan da ke kuma ba ƙauyen ci gaban arewa suke ba, ƙauna a jihun suke so, zuba kuɗi a jihun su ne kuɗin suke yi.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To ra'ayina akan rufe boda, rufe boda yana da fuska guda biyu. Wato rufe boda da aka rufe, alhamdulillahi, idan da manufar gwamnati akan wannan matsaloli da suke ga na kai hare-hare da shigo mana da makamai, wannan ɓangaren ya daidai. Amma matsala fuska ta biyu kuma, kayanmu da yake a Nijar haka da ya shigo, da ya zo Nijar, to a buɗe mana boda kayanmu ya shigo. Idan kayanmu ya shigo, to sai tunda sauran gurare akwai kayan da za a auna kwastan, a zuba kwastan, a kawo musu kayan awo, wanda duk shigo da kayan da ba shi ne ba, to a haska a gani. Amma boda a bata a buɗe, tunda akwai kayayyaki duk duniya, akwai abubuwa za a sa a duba a gani, wanda duk ya bugo kayan da mallafi kamar da makamai da sauransu da suke shigo mana ƙasa, wannan ɓangaren da aka rufe yayi daidai. Amma kayan mu da aka hana ya shigo, to magana ta gaskiya, a buɗe boda kamun ya shigo, inda kayan mu yana a maraɗi mai yawan gaske, ba kaɗan ba, tunda shi babu kayan laifi a ciki. Wani ke da kayan laifin a bincika a gani a tare su, wanda ko ba da laifi to a buɗe mai boda ta shigo, shine magana.
Yanzu kai dai kana goyon bayan cewa a buɗe boda domin ku shigo da kayayyakin ku, in ya so ma an rufe boda.
Alhamdulillah, shi boda yana da kyau a rufe ta in dai akwai makamai a ciki. Kuma alhamdulillah, rufe boda aka yi an samu sauƙi, magana ta gaskiya, a wannan ɓangaren gwamnati. Amma a ɓangaren hana mu kayan mu ya shigo, wani kuma ba dai ba ne, saboda a ɓangaren Lagos kayan na shigowa, amma su kuma sai da mana wulakanci. Kayan mu in ya zo zai daɗe kayan kai wata ɗaya a ki fita maka da su. Nasu dan uwansu kayan su ya zo a kwana 5 su fita musu da kayan su. Su ne matsalar mu da Lagos. Amma mu tan boda a buɗe mana yadda aka sa kayan tsaro a can, domin a sa mana kayan tsaro a nan boda da kuma iya faɗin mu.
So kana nufin kenan a bodojin mu kenan na nan arewa babu tsaro ke?
Babu kayan tsaron mana, tunda da kayan tsaron me yasa Lagos aka bai ta ruwa? Mu ma zo ma kayan tsaron, tunda akwai kwastan, akwai jami'an tsaro, tunda gwamnati tana da kayan da kayan ko ina da ake a duniya, ko wani irin kayan za a shigo da shi wani za a bincika a gani, kowane abin za a iya kawowa. Amfanin kwastan kenan a boda. Kuma za a iya kowane irin gwamnati na da kowane irin dama wanda za ta yi wanda za a samu sauƙin wani abu.
Ta ni kaina yanzu ka ganni nan bani da aure, amma inconclusive ɗin nan ta taba ni kuma ta taba iyaye na wallahi ni.
To me ake nufi da inconclusive? Ka ce mana inconclusive.
Ai inconclusive abin da ake nufi, in ka zo kasuwan ma wani zubin sai dai ka tattara kayan ka fa, ba wani ciniki fa, sai dai ka ware wallahi. In ka je gida kuma ku ta rigima da kai da iyayenka da mataka akan cinikin. Kaga Baba Buhari, abin da muke so ya taimaka ya buɗe mana bodan nan ko.
Yanzu kai kenan kana goyon bayan cewa a buɗe wannan boda domin a
Idan aka buɗe boda shine kasuwar za ta fi kowa da kowa ya ji daɗin abin da ake buƙata, kuma kowa ya ji daɗi, kasuwar kuma ta dawo normal. Amma yanzu kana ganin barayi sun yawa, yan fashi, komai. Kai hatta kai kanka yanzu idan ka ajiye ɗauka za a yi, ballantana kuma wani ma daban ya zo ya ɗauka. Kai mutum ma fa sace shi ake yanzu saboda rufe boda da aka yi.
To baka ganin hakan ci gaba ne ga Najeriya?
A ba wani ci gaba, saboda lokacin da ake so ya kai ba zai kai lokacin da ake so a gyara Najeriya ba.
So masu sauraron mu, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance tsakanin 'yan kasuwar Kantin Kwari kan wannan batu na rufe boda, inda muka ji ra'ayoyi daban-daban, inda wasu suka bayyana cewa rufe boda yana da amfani, wasu kuma suka bayyana cewa rufe boda ba shi da amfani. So sai ku biyo mu domin ganin cewa wace kasuwa kuma za mu je don jin su ma ra'ayoyinsu akan wannan rufe boda da aka yi. Masu kallon mu, a ci gaba da kawo muku ra'ayoyin mutane da muke kan rufe iyakokin ƙasar nan da gwamnati ta yi. So bayan mun fito daga wasu sassan kasuwanni, yanzu kuma Allah ya kawo mu kasuwar Singa, inda za mu je ra'ayoyin mutane akan Rufe boda da aka yi. Shin koya mutane suke ganin wannan rufe boda da aka yi? Shin ya yi musu daɗi ko kuma bai musu daɗi ba? Za mu so ku biyo mu don ganin yadda za ta kaya tare da mu da jama'ar wannan kasuwa ta Singa.
Shin me za ka iya cewa game da wannan iyakokin ƙasa da gwamnati ta sa a kulle?
Eh, gaskiya abinda za mu iya cewa da iyakokin ƙasa da gwamnati ta rufe, muna godiya da wannan abu da shugaban ƙasa mana, saboda abubuwa da suke shigowa na ta'addanci da abubuwa da ake na ɓata gari, yanzu muna ganin ci gaba. Kuma mu kan ma harkoki na abubuwa namu na noma muna ganin ci gaba. Ni da kaina yana ɗaya daga cikin masu noman shinkafa a sassan jihohin ƙasar nan, kuma alhamdulillah mun gode Allah. Kuma boda muna tabbatar maka cewa in dai kaya ne wanda ya zanganci na noma, mu ba ma goyon bayan a shigo da shi Najeriya.
Rufe boda mu mun dan ji daɗin ta, ba mu ji daɗi ba ta wani fannin. Har ga Allah, tunda aka rufe boda mu dai kasuwancin mu ya dan karu. Da da azumi mun dan ji maza, tunda azumi ya zo ban taɓa samun 2,000, amma sanadiyar rufe boda 5,000, 7,000 Allah yana ba mu, muna samu.
To, salamu alaikum. Da farko ni sunana Usaini Nasiru, kuma ina gudanar da harkar kasuwanci na a kwana kasuwar Singa. Kamar yadda kika yi min wannan tambaya, gaskiya ne rufe boda da aka yi a ƙasarmu Najeriya abu ne wanda yake batu na gaskiya ya kawo mana wasu irin abubuwa da muka tsinci kanmu a ciki. Ba mu ce ba abu ne mai muhimmanci ba, sakamakon yadda su jagorori suke ganin cewar akwai wani abu da za a iya cimma in an rufe bodar wanda yake dan dagula mana lissafi. To amma gaskiya dai talaka ya tsinci kansa a cikin wani hali, domin yanzu duk abin da yake kuɗinsa yanzu ya ninka, kuma duk abin da ya bar gurin da kuɗinsa suke baya dawowa gurin, sakamakon wannan rufe-rufen boda da aka samu kai gaskiya a ciki. Don haka wannan babban lamari kamar shinkafa yanzu da ake kawo mana mu nan Najeriya, batu na gaskiya yanzu aka rufe aka daina kawowa. To tamu ta gidan ya kamata a ce an samar da yadda za ta zo wa talaka cikin sauƙi, wacce in ta zo cikin sauƙi ko ba a ce maka ka rabu da waccan ɗin ba, za ka rabu da ita. To amma sakamakon waccan ɗin ta datse, yanzu ana sayan shinkafar gida kuɗin ta waje, kuɗin ta waje. Kai a yanzu ma shinkafar gida kuɗin ta ya zarta kuɗin ta waje a da, domin a da muna sayan shinkafa waje naira 7,000, 7,500. Yanzu ta gida tana kaiwa naira 15,000, 15,500, ana saiwa 14,500 ƙaramin sauƙi.
Eh to, ranka ya daɗe, wani ɓangaren shi rufe boda ai wani abu ne wanda yake mafita ake nema. Me mafita ake nema? Wasu abubuwa akwai ɓata gari na ɗan shigo da makamai haka da ɗan kwayayyaki da yaransu haka, ko ba haka ba? Duk lokacin da Allah ya taimaka haka ɗan samu nasara akan abun, sai ga an samu daidaituwa.
So yanzu kana ganin kenan kana goyon bayan rufe boda da aka yi?
Na goyon baya mana, sakamakon irin wasu abubuwa da suke ɗan faruwa na irin ta'addanci haka da kwarar shigo da a kawo miyagun ƙwayoyi haka. In aka ɗan samu sauƙi, alhamdulillah, wannan yayi daidai.
A musamman a fannin kasuwancin ka na sauke kaya, ya abin yake yanzu?
Kasuwanci ma an taba mu gaskiya, magana ta gaskiya ba ma jin daɗin rufe bodan nan, magana ta gaskiya. Mun ɗan samu matsaloli sosai na harkar kasuwanci.
So in na fahimce ka kenan, kai ɗan kishin ƙasa ne, kana so ka nuna duniya cewa yau kana tare da
Kwarai mako, gaskiya ne, ina tare da gwamnati, sakamakon cewar wasu abubuwan dole ne dama sai an yi hakan sannan za a ɗan samu mafita ga al'umma.
To hakikanin gaskiya mu da abin da muke gani, abin da ya kamata gwamnati ta taimaka ta buɗe wannan boda, saboda dalili na farko dai har yanzu still kayayyakin da suke shigowa ta boda, duk gwamnati ta sa tsaro, amma duk haka ba a fasa shigowa da su ba. Kawai dai wannan kamar talaka shi ya takura ne, sannan su kuma waɗanda suke bakin bodar kamar an buɗe musu hanya ta cin abinci ne, domin za ka samu kwastam ana ba su cin hanci suna shigowa da kayan. Hakan sai ya ƙara taimakawa gurin tsadar kayayyakin. Yanzu misali ka ɗauki batir, da batir naira 16,000 ne a kasuwa, amma yanzu ya kai 53,000 da wani abu sakamakon rufe boda. Don haka mu shawarar da muke bayarwa a nan shine ita gwamnati ta ringa dubawa. Rufe boda tabbas abu ne mai amfani, amma ya kamata a ce kafin a rufe boda a samar da kayan da su al'umma za su wadata da su.
Masu kallo, kamar yadda kuka ji, mun je mun tattauna da mutane daban-daban don jin ra'ayoyinsu game da rufe boda, tare da ni Maimuna Aminu Abba. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.